500 da kwai.
Hadiza na 500. Hadiza na 500.
Abdul, kar kai kuka, za su sallame ka.
Manja ba fa.
Eh, kuma.
Sunana Hadiza mai ɗan wake daga nan Damboa Road, Suleiman Bus Stop.
Shekara nawa kika yi kina wannan sana'a?
Eh, zai kai irin shekara 6 zuwa 7 haka. Gaskiya dai wancan karan da na fara ina kashe kuɗi ƙalilan ne nake haɗa kayan ɗan wake. Don a lokacin fulawa ma buhu ɗaya muna siyan shi naira 6,200 ne. Saɓanin yanzu kuma da ya kai kimanin 70,000 ma har zuwa sama. Ƙwai ma muna siyan crate nashi naira 800 ne ma fa, su bakwai muke siya. Amma yanzu ƙwai ya kai kusan 5,000 muke siya. Kamar kaga irin su magin nan a lokacin 200, shakaɗin fulawa ma 180, wani waje 200, amma yanzu ya kai 2,000, 2,000 da sama.
To a yanayin kasuwan ana fita a wancan lokacin?
Eh to, gaskiya ba za dai ka haɗa kamar lokacin da da yanzu ba.
Ƙarfe nawa kike fitowa nan?
Ƙarfe 6 nake fita.
Zuwa nawa za a tashi?
Zuwa 12 haka.
12.
Ina kai 12 rana.
To kin yi bayani akan tsadan kayayyaki da ake fuskanta, ya ake fama da jama'a?
To jama'a dai ka san mutane kala kala ne. Wasu sun fahimci yanayin rayuwa, wasu kuma suna ƙorafi a kai, amma dai mafiya yawa masu ƙorafi su suka fi yawa. Suna cewa yayi tsada, yayi tsada. To ni ma ina gaya musu ba laifina ba ne, laifin yanayin da rayuwan ya kawo ne. Tunda tun dama suna siya, suna gani.
Ku nawa kuke aiki a nan?
Ni dai na fi ni kaɗai ne, sai kuma Da take taya ni, akwai kuma yaro almajiri da muke aiki da shi.
Ba ki da 'yan aiki? Su ma yanzu salarinsu ya ƙaru ai.
Eh mana, ya ƙaru mana, komai ya ƙaru, kayan su ma dole zai ƙaru salarin.
To wata rana aka fito yanayin kasuwa, an ce hannu da ya ƙirga riba wata shi zai ƙirga faɗuwa.
Sosai haka ne, akwai lokacin da ma yanzu za ka zo ka yi sana'a ma ka tashi ba ma kuɗin wani abu, in ka zanna ka yi lissafi bare ka yi maganar riba.
Wajen sayan fa, kuɗi cash kike zuwa ko kuwa za a baki ne tashin balance?
Ni cash nake zuwa da shi.
To ranar da kuɗin ya samu cikas fa ya?
Eh to, dama yau da gobe sai Allah, halin rayuwa kam zai yi wata rana baka da shi, in ka samu sai ka cika musu. Amma ba za ka ce kullum ne ake kwana a gado ta Hausawa.
Ga sauran Gadon sauran 'yan uwanki da kuke sana'o'in hannu, musamman wanda kuke sammako ku wuni a bakin titi, me shawaranki a gare su su jajirce akan sana'ar hannu?
Eh gaskiya sai dai su yi haƙuri, dukan mu muyi haƙuri mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. Shine kawai.
To su kuma masu saya fa, kwastomomi, wata rana za a waye gari mutum ya zo ba kuɗi, ya ake da su?
Da yake dai ka saba da mutane, kai ma wata ran zai iya kasancewa da kai, ka iya ka taimaka musu.
Ko ba kuɗi?
Eh, in sun samu sai su kawo ba.
Wani lokaci ana samun saɓani, mutum ya ce na biya baka biya ba, ya za a yi da su?
Eh, duka yana faruwa. Yana faruwa hakan ma, wani zai bai biyan ba ma zai ce ya biya, wani ma zai ci ya tashi ya tafi, ya tafi kenan ba zai zo ba.
To daga ƙarshe me saƙonki ga jama'a?
Saƙona dai kawai sai dai mu ce mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana sauƙin wannan rayuwan, kawai shi ne mu jajirce wajen addu'a.